Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Wata kotu a Kano ta aike da 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya zuwa gidan gyaran hali bisa zarginta da yaɗa baɗala a TikTok. Ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar NNPP, Sanata Kwankwaso, ya ƙaryata labarin da ake yaɗawa na cewar zai marawa Atiku Abubakar baya a zaɓe mai zuwa. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya soke izinin taron yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na PDP Atiku Abubakar a jihar. Hukumar zaɓe a Najeriya INEC ta tabbatar da mutuwar wani mutum tare da ƙona akwatunan zaɓe aƙalla 800 bayan wani hari da 'yan ta'adda suka kai a jihar Anambra. To ni ce Khadija Ismail Ahmad da zan karanto labaran a tashar tamu ta SNN Hausa. Wata kotu a Kano ta aike da 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya bisa zarginta da yaɗa baɗala a TikTok. Murja dai ta shahara musamman a TikTok wurin yin bidiyo. Tun da farko dai lauyan gwamnati Barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya karanto mata tuhume-tuhumen da ake zarginta da su, inda Aisha Najamu da Idris Mai Wushirya suka kai ƙararta, inda suka ce ta yi bidiyo wanda ta ci zarafinsu a shafinta na TikTok. Sai dai bayan karanto mata wannan zargin, Murja ta musanta wannan zargin. Jam'iyyar NNPP ta ce ɗan takararta na shugaban ƙasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ba shi da wani shiri na marawa ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar baya a zaɓen shekarar da muke ciki. Mai magana da yawun kwamitin yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar na ƙasa, Ladifo Johnson, ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya fitar da aka raba manema labarai a babban birnin tarayya Abuja. Johnson ya ce wannan shine ke nuna Kwankwaso ya fi sauran 'yan takarar nagarta da kuma ƙarfi, musamman ma na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya soke izinin taron yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da zai gudanar a ranar 11 ga watan Fabrairun da muke ciki. Kwamishinan wasanni na jihar, Barista Chris Green, ne ya bayyana haka cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu. Yana mai cewa ɗaukar matakin na zuwa ne bayan rahoton da suka samu na zargin jam'iyyar PDP na shirin haɗa kai da wasu mambobin APC a jihar domin gudanar da yaƙin neman zaɓe. Daga ƙetare, yawan miyagun laifuka da ake aikatawa a Japan ya ƙaru a karon farko a cikin shekaru 20, inda kisan kai da cin zarafin yara na cikin laifukan da aka bayyana suna ƙaruwa. Rundunar 'yan sandan ta ƙasar ta ce a bara manyan laifukan da suka hada da fyaɗe da fashi. Rundunar 'yan sandan ta ƙasar ta ce a bara manyan laifukan da suka hada da fyaɗe da fashi sun ƙaru da kashi 8 cikin 100 idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. Ƙarshen labaran kenan kuka saurara na wannan dare. A madadin 'yan uwa abokanan aiki, ni Khadija Ismail Ahmad da na karanto nake cewa ku kwana lafiya.